Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na sanar wayan da suka bibi labarin Abuja a jiya da ya ƙare, cewa za mu fara sabon labarin marubuciyar ku wadda kuka yi ta kira kan cewa ita ma a saka ta a cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Amma kuma hakan ba ta yiwu ba, Allah bai tsara da ita za a yi ba. Kasantuwar labarin da ta kammala a shekarar da muke gasar ya karya ƙa'ida guda ɗaya, ma'ana an karanta shi a wata channel, wanda hakan ya saka bai samu shiga cikin gasar ba. Sai dai tun a lokacin da buƙaci mu karanta shi kamar yadda muka saba a wannan tasha, sai dai kuma yadda abubuwan suke da yawa, Allah bai sa hannun mu ya faɗa kansa ba sai a wannan lokacin. To ina masoyan Khalisat Haidar, marubucin da mafi akasarin rubutun daga sunan mata ne. Irin su Nihad, Iman, Jiddatul Khair, Hidaya da sauransu, wanda mafi akasari mun karanta su. To a yau kuma gashi ta zo mana da Halisa, wanda da yadda Allah shi ma za mu samu nishaɗi kwatankwacin yadda muke samu a labaranta na baya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Halisa, wanda marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Tsaye take ta jingina da trunk ɗin bishiya a wani babban gadin da ke ɗauke da shukoki iri-iri da suka ƙawata wajen. Tsuntsaye sai shawagi suke a gadin ɗin cikin farin ciki suna ‘yan kukansu. Yanayin gwanin ban sha'awa da ɗaukar hankali. Duk da yadda ta kafe wurin da ido, gaba ɗaya hankalinta baya gun. Za ka ɗauka tana kallon ranar da take shirin faɗuwa ne, amma kuma ina hankalinta ba nan yake ba. Ta yi nisa cikin tunanin da take. Daga gefenta wata ma'aikaciya asibiti ce wacce za ta kimanin shekaru 40. Likitar ta dafa ta tana kallon ta cikin kwantar da murya ta ce, "Magariba ya gabato, mu je ki alwala ko?" Kallon likita kawai take yi babu ko kiftawa, kamar bata fahimci abin da take cewa ba. Sai ga hawaye ya fara taruwa a idonta, tana sauke numfashi a hankali. Likita ta kama hannunta ta jawo ta jikinta a hankali ta ce, "Come on, sweetheart. Alƙawarin da kika yi min za ki karya?" Ta kwantar da kanta jikin likitan. Hawaye wasu na bin wasu a fuskarta. Likitan ta limshe ido tana ɗan bubbuga bayanta, duk jikinta a sanyaye. A tare suka juya jin takun tafiya a garden ɗin. Ya tsaya daga inda yake bai ƙaraso ba yana kallon su. Likitan ta fara gaishe su cikin girmamawa. Zame jikinta ta yi daga na likitan, ta juya masa baya, alama ko ganinsa ba ta sanyi. Hawaye yana zuba a idonta. Ji take kamar numfashinta zai ɗauke kamar ko da yaushe. Ta fashe da matsanancin kuka, ta dafe trunk ɗin bishiyar da ke gefenta. Ko amsa gaisuwar likitan bai yi ba, ya juya ya fice daga garden ɗin. Da sauri likitan ta kamo ta, ganin faɗuwa za ta yi. Ta zaunar da ita akan lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe wajen ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta ce, "Haba ƙanwata. Me saka ba za ki cika alƙawarin da kika ɗaukan min ba?" Muryar tana rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi." Rungume ta likitan ta tana bubbuga bayanta a hankali. Wani mugun tausayin na shigar ta. Ta karɓi kisa sai da dama a rayuwar aikinta na likita, amma babu wanda ya taɓa ɗaga mata hankali ya tsaya mata a rai irin na baiwa Allah nan. Ina ma a ce za ta iya ɗauke mata raɗaɗin da take ji. Ina ma a ce za ta iya ƙara sanya ta farin ciki. Ina ma a ce za ta iya sanya ta ta manta da baya, ta fuskanci gaba. A hankali likitan ta ce, "Halisa." Kalisa ta ɗaga ranannin idanunta tana kallon likitan. Likitan ta ce, "Ki haƙuri Halisa, ki haƙuri." Kalisa ta sauke idanta, ba ta ce komai ba. Likitan ta ɗaga ta, tana riƙe da hannunta suka bar garden ɗin zuwa babban compound ɗin gidan. 'Yan shekaru da suka gabata. Ki yi Abdul magana mana, na san ba zai taɓa yadda da haka ba. Sannan kuma zai samu miki mafita da gaggawa. Kalisa ta ɗaga manyan idanuwanta tana kallon ƙawarta Safiya. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta sauke idanta a hankali ta ce, "Hakan ba ƙaramin nauyi ba ne Safiya, kin san yadda gida yake da tsada a garin nan. Gida akwai tsada sosai. Kuma na ce miki ni ba zan sake tambayar sa komai ba, ko kuma in ce yi min wani abu." Safiya ta ce, "Cabɗi, to in baki tambaye sa ba kina da wanda zaki tambaya? Balle ma kin san halinsa, lokaci ɗaya tsaf zai juya situation ɗin nan kanki. Ina ganin gwara kawai ki sanar mishi ya fi miki kwanciya hankali." Kalisa ta shiru tana nazarin abin da Safiya ta ce, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana girgiza kai, ta ce, "Shikenan Safiya. Ba sai na gaya masa ba, zan san yadda za a yi insha Allah." Bayan haka ma sauran shekara 1 da rabi fa kawai. Safiya na kallon ta ta kamo hannunta ta ce, "Ko za ki dawo wajena sai in gaya musu ƙawata za ta zo ta ɗan zauna da mu zuwa wani ɗan lokaci." Kalisa ta girgiza kai ta ce, "Ai kar mu takura masa Safiya, kar ki damu kawai. Zan san yadda zan yi." Safiya ta ce, "No, zan yi wa Musti magana akan halin da yake ciki. Na san ba zai ce a'a ba. Matarsa ce dai gagara mai iska. Wannan kuma bai dame ni ba. Baki ma san me take yin ba yanzu a gidan. Duk dare ba ta girki da ni, sai dai in nemi abin da zan ci. Tunda kin san ya Musti night shift yake yi. Ni kuma daman kin san na fi son yan kayan ciye-ciye. Sai in haɗa cornflakes in sha a gona." Kalisa ta yi murmushi ta ce, "Shi ne yake son bi ki zuwa gidan a haka ko? Kina da abin dariya wallahi." Safiya ta juya ido ta ce, "To sai me?
Na ga ai ba kanta zaki zauna ba in kin dawo gida. Yaya Musti nan fa cousin brother na ne, ko kin manta ne? Saboda ko ta ki ko ta so, dole in zauna a gidan har in gama karatu na. Mugun mata mai bala'in son kai kawai. Wallahi karki wani damu. In dai ne mai yayi Musti magana, kawai ki ɗauko kayan ki ki dawo gida. Ko zuwa gobe ne. Kalisa ta ce, "A'a gaskiya, kar ma ki fara, Safiya. Zan san yadda zan yi insha Allah. Na san zan saba a hankali. Baya ga haka ma hakan ɗin fa normal ne. Kawai ni ce nake damun kaina saboda addini na da al'adata da dai wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Anyway, kar ki damu, Safiya." Tana faɗin haka ta kalli wayarta da ke hannunta jin shigowar notification. Ta ce, "Ina ganin mai ɗauka ta ya zo, Sophie. Sai gobe in Allah ya kai mu." Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, shikenan, take care of yourself. Zan taka zuwa gida nima." A haka suka rabu, Kalisa ta nufi lift ɗin da ta yi ordering zai mai da ita gida. Kalisa na kicin wajen ƙarfe 10 na dare, ta gama girka Indomie da za ta ci kenan. Ta ji alama an buɗe ƙofar falo. A hankali ta ƙarasa juya Indomie ɗin ta plate, ta ɗau fork ta saka, sannan ta wanke tukunyar ta ajiye. Ta buɗe fridge ta ɗauko bottle water, ta fita daga kicin ɗin. Hanyar ɗakin ta ta nufa direct, daidai corridor aka buɗe ƙofar. Wani ɗaki ne ɗan nesa da ɗakinta. Ko kallon direction ɗin bata yadda ta yi ba, tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta ta ji an ce, "Hi, good evening. Ba mu samu mun haɗu ba da safe, sannan na zo hakkin tafi makaranta lokacin. Za ki iya kira na da Je, ni ne wanda na tare a gidan nan yau da safe." Sai a sanan Kalisa ta juya ta kalle sa, amma bata ce komai ba. Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Je." Babu yabo ba fallasa ta ce, "I see." Ganin za ta shige ɗaki ya ce, "Minti ɗaya don Allah." Ta juya ta kalle sa da wani yanayi, a taƙaice ya ce, "Ke Bahaushiya ce?" Ta ɗan haɗe rai ta ce, "Ban san abin da kake magana a kai ba, kasancewar duk maganar da suke cikin harshen Turanci suke yi. Ina neman izinin ki ne." Ita dai kallonsa kawai take yi, ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Kin ga yau na tare kuma dare ya riga yayi. Da Allah zan yi amfani da ruwanki da lemukanki kafin samu nawa gobe, in ba za ki damu ba." Kalisa ta ɗauke kai a taƙaice ta ce, "Okay." Ya ce, "Alright." Daga haka ta shige ɗakin da ta kulle ƙofar ta saka key. Ko da ta gama cin Indomie ɗin, bata je za ta iya buɗe ƙofa ta fita kai plate ɗin kicin ba. Daga ƙarshe kawai ta bar shi a wajen, bayan ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta. Ta ɗoro alwala ta fito ta zauna a gefen gadon ɗakinta, ta ɗau wayarta. Missed call ɗin Abdul ta gani har biyu wanda ya mata tun ƙarfe 6. Ta sauke ajiyar zuciya tana duba agogon wayarta da ke nuna mata ƙarfe 10 da kusan rabi. Wanda yake daidai da kusan ƙarfe 5 kenan na asuba a agogon Najeriya. Buɗe WhatsApp ɗin da ta yi ta duba sa, ta ga yana online. Hakan ya saka ta masa WhatsApp call. Yana ɗagawa ta yi ƙasa da murya ta gaishe su a hankali. Bai amsa bai ce, "Yanzu kika ga kirana?" Ta sauke ɓoyayye ajiyar zuciya ta ce, "Kai haƙuri, yanzu na ga kiran wallahi." "Kina nufin tun ɗazu yake baya gunki kenan?" Ta ce, "A'a. Tun dai da na dawo school nake karatu. Sauran 'yan watanni za mu fara exams." Ya ce, "I see. Shi ne suka kika ga ban cancanci lokacin ki ba saboda za ku fara exams. Ke amma waya ki zai ringing ki ce baki sani ba, in ba renin hankali ba." Rasa abin da za ta ce masa ta yi, don waya a silent yake, kuma ya hana ta barin waya a silent lokuta da dama. Saboda gujewa wata matsala sai bata ce masa waya a silent yake ba. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, I'm sorry." Ya ce, "Sorry for yourself. Malama, so ne ke ki gaya min kina ina waya ke ringing so biyu baki ji ba? Yau ƙarfe 4 ka gama lecture agogon Baltimore. So ina kika je daga nan?" Ta rufe ido ta buɗe don ta fara gajiya da tuhumar tasa. Bayan wasu 'yan sakanni ta maraice ta ce, "Ina falo ne ina karatu, waya kuma na ɗaki." Ya ce, "Kin fara zaman falo kenan. Yaushe hakan ya fara? Wacce kuke haya gida ɗaya da ita ta daina shigowa da saurayin nata ne gidan?" Sai daga gaban Kalisa ta faɗi, a hankali ta ce, "Ba ta nan, ta je LA jiya." Ya ce, "So uku kenan ina kiran ki a satin nan ba ki ɗagawa. Sai sanda kika ga dama ki biyo ni. Wannan shirmen ya kamata ya tsaya iya haka. A kanki aka fara karatu? Ko ni zaki gaya mu karatun exams?" Shiru Kalisa ta lokaci ɗaya hawaye ya cika idanta. A ɗan fusace ce, "Ba ki ji na ne?" Cikin sanyi murya ta ce, "Na ji. Ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah." Ya ce, "Good. Shikenan, je ki kwanta." Tana goge hawayen da yake tsaya mata, ta ce, "Na gode, sai da safe." Shi ya katse call ɗin. Ta aje wayarta a gefen gado ta ɗora kanta a bulo, hawaye na zuba idanta. Bayan ɗan wani lokaci ta miƙe ta tafi ban ɗaki, ta wanke fuskarta ta dawo ta kashe wutan ɗakin, ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Washe gari Friday, da wuri Kalisa suka gama lectures ɗinsu. Suna zaune a daidai gurin jiya, ita da Safiya da ke waya. Sosai Kalisa ta nisa tunanin da take yi, har bata san sanda Safiya ta gama waya ba. Da baka faɗar da Safiya ta yi ne ya dawo da ita duniyar tunanin da ta shiga. Safiya ta ce, "Me ke faruwa, Khalisat? Ina ta magana baki ma san ina yi ba. Tunanin me ke yi haka?" Khalisat ta ɗan girgir murmushi ta ce, "Kawai ina kewa ummu ne da ‘'yan uwana." Safiya ta girgiza kai ta ce, "Ban yadda ba.
Tabbas akwai wani abin da yake damun ki. Khalisat ta kauda zancen ta ce, "Ke da George ne ke waya ko?" Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Please, gobe weekend, ki shirya mu tafi Virginia, Lisat. George zai shirya party ɗin birthday ɗinsa gobe, kuma za mu je beach. Don Allah kar ki ce a'a. Ya kamata mu samu hutu mu ɗan huta wa ƙwaƙwalwarmu. Ba ko da yaushe karatu ba kamar mu muka kawo boko duniya." Khalisat take ta kallon ta ce, "Kin sai ki kama hanyar Virginia, Safiya?" Safiya ta haɗe gida sama da ta ƙasa ta ce, "To menene? Tafiya awa 4 ne fa kawai daga Maryland. Kamar ba a ce daga Kaduna zuwa Kano, shi ma in mota bai yi gudu ba. Please, karo na farko dai ki zama social mana, Khalisat. Ke ba kya gajiya da zama guri ɗaya ne a ƙasar nan? Ba kya gajiya da karatu? Ranar Monday fa za mu dawo insha Allah. Kuma babu wanda zai samu je wani Virginia. Dama ya Mustapha na riga na gama plan ɗin abin da zan ce masa. Ke ta ba maki da wanda zai sa miki ido? Ke ke yin amfani da damar ki haka? Domin koma Najeriya fa kenan. Tafiyan nan maza ne haɗe da mata." Khalisat ta girgiza kai ta ce, "Lallai, ni dai ina baki shawara, kar ki je, Safiya." Safiya ta ce, "Bana ma son shawara. Abin da mu 10 za mu je?" Khalisat ta ce, "To, Allah ya tsare hanya ya dawo da ku lafiya." Safiya ta mata wani kallo ta ce, "Ba za ki je ba kenan dai." Ba tare da Khalisat ta kalle ta ba ta ce, "Ke ma kin san ba zan je ba ai." Safiya ta ce, "Ke kika sani. Mu dai za mu je wallahi." Safiya na kaiwa nan ta miƙe ta ce, "Sai ran Monday." Khalisat na kallon ta a hankali ta ce, "Wai tafiya za ki yi? Da sauran time fa, Safiya." Safiya ta ce, "A'a. To me za mu zauna yi a school ba mu da aji? Yau kuma ke ce ke cewa da sauran time, duk sanki da komawa gida da wuri? Ikon Allah." Khalisat ta kasa cewa komai, ita ran da take jin ta tsani gidan nata yanzu. Gaba ɗaya ba ta jin nutsuwa a gidan, sannan ba ta jin za ta iya zama da Bahaushe namiji a cikin gidan nan. Da ma Bature ne ko kaɗan ba za ta damu ba, kamar yadda ta damu yanzu. Har ta taho school ba ta haɗu da sabon ɗan hayan gidan nata ba da safe. Safiya ta ɗan buɗe ido ta koma ta zauna ta ce, "Oh, na gane. Wai saboda wannan sabon ɗan hayan naki? To yake me ya damu ki ne da shi? Ya harka gabansa ne ki naki fa a gidan. Ko magana an baki son yi miki, kawai 'yan sanda za ki kira a yi miki iyaka da shi. Kawai 911 za ki kira. Shikenan. Balle na san ilan da kira aka guguta masa ya taho makaranta ƙasar nan. To ko ina zai tsaya bata lokacin sa akan abin da ba shi ya kawo sa ba. Dan dai na san in wani shege ne shi ba zai zauna a gidan haya na haɗaka ba a US. Kuma 'ya'yan masu kuɗin nan sun fi iskanci, su ko talakawa abin da ya kawo su kawai suke yi. Ki ta kanki kawai, shi ma yi ta kansa. Kar ki mamaki ta scholarship ya zo ƙasan ma." Khalisat dai kallon Safiya kawai take yi. Safiya ta taɓe baki ta ce, "Tashi mu je gidan. Ni ban da ya Musti ba zai yadda ba, da ba sai in tattaro in dawo gidan naki ba, mu zauna kawai." Khalisat ta bare ce ta ce, "Please ki sake masa magana ko zai bai ki mana. Ai sun da yana yi kin ga ba mu daɗe da fara makarantar ba." Safiya ta ce, "Kan ma ki ɓata bakin ki, mutumin nan ba zai yadda ba. Tashi mu je in raka ki. In dan haye gidan naki ya ga kina wani yin abu a tsorace, raina ki zai yi wallahi. Yi zaki kamar ke ma 'yar gari ce kawai, sai ki ga ya fara shakka ki a gidan." Khalisat ta miƙe ta ce, "Kafa mu je ki ta Hausa. Kawai ki kamar ke ba Bahaushiya ba ce." Safiya ta yi dariya ta ce, "Ke ce dai ba Bahaushiya ba, ni kan Bahaushiya ce cikakkiya kuwa." A haka dai suka bar makarantar suka nufi gidan da Khalisat take. Khalisat ta buɗe handbag ɗinta da ciro makulli, ta buɗe ƙofar shiga gidan, suka shiga falon. Safiya na biye da ita a baya. Safiya na kiɗa kai jin wani ƙamshi da falon yake yi. Ta ce da alama bai daɗe da fita ba ma. Khalisat dai bin falon take da kallo. Ganin duk kayan karatunsa ne a saman kujera ya tula a kai. Safiya ta ce, "Kin ga dan Allah ki saki ranki ki cigaba da harkokinki, Khalisat. A Maryland kike fa a America, ba a Kano, Najeriya ba. Ki dinga bi irin na wayayyu mana, please." Wani kallo Khalisat ta yi mata ta ajiye handbag ɗin da ce, "An ce miki in Bature ne ko ni yare ni zan damu? Kawai damuwa ta kasancewa sa Bahaushe. Hafa tambaya ta yi jiya ko ni Bahaushe ya ce?" Safiya ta ce, "Oh, kuma yi magana kenan." Khalisat ta ce, "Ni ban kula sa ba, kuma ban nuna masa ni Bahaushiya ba ce. Kawai zan yi kamar ni ɗan Maroko ce." Safiya ta dinga dariya haddasa kowa daga kan kujera. Gashi kuwa amma fi saninsa da fararen mata kyawawa na ajin ƙarshe. Tsaf zai yadda daga can kike. Kin ji da Larabci ya zo na daram a bakinki, sai ki ta sauka Larabci. Na san ba lalle yana ji ba. Daga haka zai kama kansa ya zaton ke Balarabiyar gaske ce. Sai ma Abdul ya ji kuna gida ɗaya da Bahaushe. Ilan Baltimore yi muku kaɗan wallahi. Shi yasa ni ce ki gaya masa kika yi. Khalisat ta ajiye jakarta ba ta sake kallon Safiya da ke ta dariya ba. Ta yi wucewar ta kicin. Tana tunanin me za ta dafa musu. Dama ko breakfast ba ta yi ba ta fita daga gidan. Sai dai a kicin ɗin tana kallon cartoons ɗin. Bottle water kusan bakwai wanda duk ya fi tsada a state ɗin. Sai kuma ta juya ta kalli lemukan masu yawa da ya ajiye akan cabinet. Ta ƙarasa cikin kicin ɗin ta buɗe babban fridge za ta ɗauki ƙwai da za ta dafa musu noodles. Kallon fridge ɗin ta dinga yi, ganin su cike da kayan abinci komai da komai. Tun daga tsadaddun drinks kala-kala, fresh milk, Kala-kala fruits da kwai. Muryar Safiya ta ji a bayanta ta ce, "Kai kai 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 kai, shi ya zuba abubuwan nan a cikin fridge, Lisa?" Kalisa ta juya ta kalle ta, ta kasa magana. Can dai ta ɗauki ƙwayayen da za ta ɗauka, ta kulle fridge ɗin, ta tafi inda kayan abincin ta suke. Shi ma ta ga kayan abinci ya siyo. Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Da a cikin kuɗin scholarship ɗin yake wannan facakan? Ko dai ba shi da hankali ne bai san bin komai ake a sannan a ƙasar nan ba?" Kalisa dai ta ɗora noodle ɗinta, ta bar wajen tana kallon Safiya. Ta ce, "Ga Indomie ki dafa mana. Ina son in yi magana da umma kafin an ta sha'awa ta fita kasuwa." Safiya ta ce, "Okay to." Kalisa ta bi kicin ɗin, ta ɗauke jakarta ta wuce ɗakinta. WhatsApp ɗinta ta buɗe ta shiga contact ɗin maƙociyarsu Sha'awa. Ta yi mata voice note kamar yadda ta saba a duk sanda take son magana da ummanta. Sai kusan ƙarfe 4 na yamma Kalisa ta raka Safiya zuwa gun lift ɗin da ta yi ordering. Don tun ɗazu cousin brother ɗin take kiranta ganin bata dawo gida ba. Safiya ta shige motar ta kulle tana ɗaga ma Kalisa da hannu. Sai da lift ɗin ya bar wajen sannan Kalisa ta juya tana tafiya a hankali ta nufi apartment ɗinta. Daidai apartment ɗin daga mota ya yi parking a space ɗin da aka tanadar don parking. Bata ƙarasa ba, ta jingina jikin katangar da ke inda take tsaye. Tana kallon motar ta ɗan kafar da ke tsakanin katangar katakon. Ta ga ya fito daga motar, ta bisa da ido har ya shiga apartment ɗin yana danna wayarsa. Ta fi minti 5 a tsaye inda take, daga ƙarshe tana tafiya a hankali ta ƙarasa apartment ɗin. Ta murda ƙofar falon ta ji ya kulle. Haɗe ita tana kallon ƙofar. Daga ƙarshe da ta gaji da tsayuwa kawai ta yi knocking. So uku tana knocking sannan ya buɗe ƙofar. Yana ganin ta ya ce, "Hi." Ita dai ko kallonsa ba ta yi ba, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta bi gefensa ta shiga falon. Direct kuma wayarta da ke kan kujera ta nufa. Ta ɗauka tare da kayan karatunta da ke saman kujerar. Har za ta ɗakinta sai kuma ta dawo ta tafi kicin ta ɗau ruwa ɗaya sannan ta nufi ɗakin. Sai da ta buɗe ƙofar ta yi masa kallon gefen ido. Ta ga ya mayar da hankali yana jera littattafan karatunsa a cikin kwalin da ya zo da su. Har ta shiga ɗakin nata bai juyo balle ya kalli direction ɗinta. Washe gari har ƙarfe 11 Kalisar na ɗakin da bata fito ba duk da yunwan da take ji. Ta yi tagumi don gaba ɗaya ma ta rasa mecece matsalar ta takamaimai. Ta ɗau wayarta jin shigowar WhatsApp message. Tun da suke chatting ta voice note da ummanta ta wayar maƙociyarsa Sha'awa. Da ta ji shiru ta maza ta maida ma anti Sha'awa wayar nata ne. Ta buɗe voice note ɗin tana sauraron voice ɗin mahaifiyarta. Addu'a umman take mata tana mata fatan nasara a karatunta. Sannan kamar ko da yaushe ta sake jaddada mata ta kula da mutuncinta, ta kula da kanta. Daga ƙarshe ta ƙare da cewa za a kai ma Sha'awa wayarta dan za ta fita kasuwa. Kalisa ta sauke ajiyar zuciya ta ajiye wayar a hankali, sannan ta miƙe ta ɗau hijab ɗin sallanta. Ta saka ta nufi ƙofa, ta buɗe a hankali ta fita daga ɗakin. Dan ta gaji da horon kanta da yunwa, ita take breakfast da wuri. Kicin ta tafi, ta kusa cin karo da sabon ɗan hayan gidan nata. Shi kuma yana ƙoƙarin fitowa daga cikin kicin ɗin. Komawa baya yi tare da cewa, "Good morning." Bata yadda sa da ido ba ta matsa gefe, ta bar hanya ya wuce. Ya fito daga kicin ɗin ya wucewarsa ba tare da ya kalle ta ba. Sai a sannan ta shiga ciki, sai dai tana kallon kwanuka da kofunan da aka yi amfani da su. Ya bari a cikin sink ɗin wanke-wanke ba tare da ya wanke ba. Ga bowl ɗin fruit salad da shi ma ya ajiye bai sha ba. Bin ƙofar kicin ɗin ta da kallon mamaki. To ya bari ya masa wanke-wanke? Ta fi minti 1 tsaye inda take da tunani iri-iri a ranta. Wata zuciyar ta ce mata, kawai ta abin da ya kawo ta ta fita daga kicin ɗin, ta bar kayan da babu wanke a yanda ya bar su. Amma dai kawai ta jawo liquid wash da sponge. Fuskar ta ɗora ta fara wanke kayan wanke-wanken kawai. Bayan ta gama ta goge kicin ɗin, ta haɗa shayi ta ɗebi cookies a plate, sannan ta fita daga kicin ɗin ta wuce ɗakinta. Wajen ƙarfe 3 Khalisat ta fito daga ɗakinta. Tunda ta gama breakfast take karatu, sai sallah kawai da ta tashi ta yi da azahar. Jin ko ina shiru idan ta tabbatar baya gidan, ta nufi ƙofar falon za ta buɗe, ta ga an kulle da makulli. Ɗakin da ta koma ta ɗauko makullinta, ta buɗe ƙofar tana duba gareji, ta ga babu motarsa a ciki. Komawa cikin gidan ta yi ta kulle ƙofar, sannan ta tafi kicin. Tun shekaran jiya take son cin shinkafa da miya, amma kasancewa ba ta cikin nutsuwa tun da ya dawo gidan, ya saka ta haƙura da girkawa. Yanzu da ta ga baya nan, kawai ta yi deciding ta yi shinkafa da miya. Bayan ta ɗora shinkafar, ta fara haɗa miyar, dama tana da sauran chicken tights a fridge. Fitowa falo ta da sweeper za ta yi shara. Ta ajiye sweeper ɗin hannunta don ta fara gyara kujerun. Dukawa ta tana kallon takardun housemate ɗin nata da ta gani. Sai kuma ta taɓe baki ta bar su a nan yanda ya bari akan kujeran. Share rug ɗin falon ta fara yi bayan ta ɗauke makullin da ta gani a ƙasa. Ta dinga juya makullin ganin kamar na bedroom ne. Kafin minti 40 ta gama girkin da take yi, ta tsaftace ko ina na gidan. Ta ɗeba abincin da ta tafi ɗaki da shi. Sai da ta fara yin sallar la'asar sannan ta ɗau wayarta tana dubawa. Sosai gaban ta ya faɗi ganin miss call ɗin Abdul. Nan da nan ta ji abincin ya fita a ranta gaba ɗaya. Ta zauna a gefen gado a hankali tana kallon waya. Ta fi minti 10 a zaune a haka. Gaba ɗaya a cikin damuwa take. Yanzu me za ta ce masa ma in ta kira sa?
Daga ƙarshe ta daure ta yi dialing namban nasa. Har ya katse bai ɗaga ba, ta sake kira, nan ma bai ɗaga ba. Duk da yunwan da take ji, haka nan ta ci abincin ya fita a ranta. Ta tsani duk wani abu da zai sa Abdul ya ɗaga mata hankali. Haka ta takura kanta ta ci abincin, sannan ta kwanta a gefen gado. Bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba a haka. Knocking ƙofar ɗakinta da ake yi ne ya farkar da ita daga baccin da take yi. Ta miƙe zaune da kyar tana murza idonta, gami da kallon ƙofar. Tana mamakin me zai sa ya dinga buga mata ƙofa haka. To ko dai ba shi da kai ne? Ta jawo wayarta tana duba agogo, ta ga ƙarfe 6 da mintuna. Ba ta yi tunanin ta daɗe tana bacci haka ba. Sake knocking da aka yi ya saka ta miƙe tsaye, ta saka hijab, fuska ɗaure ta ce, "Menene haka?" Ta ji ya ce, "Da Allah mukullai na ne ban gani ba. Shine nake son tambaye ki ko kin gani da kina shara?" Sai ya sanar ta tuna mukullin da ta gani a falo ɗazu da take shara. Tana tafiya a hankali ta ƙarasa ƙofar ɗakinta, ta murɗa key ɗin jiki, sannan ta buɗe ƙofar. Tana ya bar corridor ɗin ya koma falo ya tsaya yana jiranta. Da alamar dawowarsa gidan kenan a lokacin. Ta ƙaraso cikin falon ba tare ta kalle sa ba. Shi dai duba message ɗin da ya shigo wayarsa yake yi, gaba ɗaya hankalinsa ya tafi kan wayarsa. Ta tafi inda ta ajiye makullin. Sannan ta dawo ta ajiye masa akan takardunsa da ke kan kujera. Ta ce, "Ga su nan." Ya ce, "Okay." Ɗakin da ta koma ta shiga tana mamakin, wai okay. Ba wani thank you, kamar irin ya ajiye ta ɗin nan. Ƙofa ta saka ma ƙofar take. Bayan Khalisat ta idar da isha, ta sake kiran Abdul bai ɗaga ba. So huɗu kenan tana kiransa tun ƙarfe 7 bai responding ba. Yanzu dai ta fi tunanin yana bacci, dan dare ne sosai a can ƙasar. Duk da hakan ta san cewa ransa a ɓace yake. Miƙewa ta ɗau plate ɗin da ta ci abinci ɗazu, ta nufa ƙofa ta fita daga ɗakin. A falo ta ga sabon ɗan hayan gidanta yana tattara takardunsa. Lokaci yana amsa kira, ta ji yana cewa, "Ga nan zuwa." Daga haka ya katse wayar ya mayar aljihunsa. Ya ɗau takardarsa da makullin mota ya miƙe tsaye. Ido huɗu suka yi karo na farko tun da ya dawo gida. Ita dai ta ɗauke kai kamar bata ma gansa ba, ta ƙaraso cikin falon za ta tafi kicin. Ta ji ya ce, "Na ɗan ci abincin da kika girka kaɗan," sannan ya nuna mata take away ɗin da ke kan kujera. Ya ce, "Zan ɗan kai wa abokanai na kaɗan." Duk wannan abin bai kalli inda take tsaye ba yake magana. Sai ita ce ma ta dinga kallonsa da mamaki, babu ko kiftawa. Ya ɗau take away ɗin ya nufi ƙofa cikin hanzari, ya ce, "Good night." Ta bisa da kallo har ya fita, ya kulle gidan da mukulli ta waje. Mamaki ya saka ta kasa ƙarasawa kicin ɗin. Bayan wasu 'yan sakanni ta tafi kicin ɗin. Da plate ɗin da ya ci abincin da cup ɗin da ya sha kofi da bowl ɗin da ya sha fruit salad. Duk suna ajiye a sink babu wanki. Ta jingina da ƙofar kicin ɗin ta rungume hannu tana kallon sink ɗin kamar za ta fashe don baƙin ciki. Can ta ƙarasa ciki tana duba shinkafar da ya ban mata. Ta ga da kyar in yayi spoon uku. Gashi duk ya ɓata wajen da shinkafa wajen ɗiba kuma ya bar shi a haka. Haka nan ta juya shinkafar da ya rage a ƙaramin bowl. Ta wanke duk kayan da ya ɓata, ta gyara ko ina ta goge. Sannan ta haɗa shayi ta koma ɗaki da bowl ɗin sauran abincin. Zauna ta yi a gefen gado, ta ɗau wayarta ta yi dialing lambar Safiya. Sai da ya kusa katsewa Safiya ta yi picking. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Allah da gaske baki da kirki, Kalisa. To ko bai kira bare na isa Virginia cikin ƙoshin lafiya." Kalisa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Dama na san kin isa lafiya ai. Da fatan kina lafiya." Safiya ta taɓe baki ta ce, "Oho dai, wannan ba matsala ke ba ne." Kalisa ta ce, "Amma dan Allah ina kika ce mai ya musti zaki je?" Safiya ta ce, "Aha, tsaya wasa. Sai ka ce baki san ni ba?" Munafukan matarsa da yake ba son zamana a gidan take ba. Ita ce ma ta ƙara convincing ɗinsa. Duk zatansa ina gidanki muna group reading da wasu abokanan karatunmu. Kalisa ta yi murmushi ta ce, "To ai shi kenan. Yanzu yaushe zaki dawo?" Safiya ta ce, "Gobe ne birthday ɗin ai. Insha Allah zan dawo ranar Monday." Kalisa ta ce, "To Allah ya kai mu. Kin san menene?" Safiya ta ce, "A'a." Kalisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi in gaya miki, Abdallah ne ya kira ni ne missing call ɗinsa. Maganar da nake miki yanzu tun ɗazu nake kiransa ya ƙi picking. Na san fushi yayi sosai, ni kuma." Safiya ta dakatar da ita ta ce, "Ke kuma me? Shi kina rayuwa babu uzuri dama?" Kalisa ta yi kasa da murya ta ce, "Ya man gargaɗi ba so ɗaya ba so biyu ba kan na sake missing call ɗinsa, Safiya. Kuma wallahi ina kicin sanda ya kira waya kuma tana ɗaki, ba da gangan ni missing kiransa ba." Ta yi magana cikin damuwa. Safiya ta ce, "Wai dan Allah me yasa kika ɗauki tsoron duniya kika ɗora ma mutumin nan ne, Khalisat? Har sai yaushe za ku ci gaba da rayuwa a haka? Yaushe za ki fara nuna masa ke fa mace ce? Yanzu haka za ku yi auren ya mai da ke kamar baiwa a gidansa tunda kin nuna masa kina mugun tsoronsa tun a waje? Wannan wace ɗan gantalalliyar soyayya ce? Gaskiya ina jinjina miki, Khalisat, don wallahi in ni ce ba zan iya ba. Allah ma ya gani, sai dai duk abin da zai faru ya faru." Cikin sanyin murya Khalisat ta ce, "Ba da zaɓi ne, Safiya." Tana faɗin haka hawaye ya fara gangarowa a idanta. A fusace Safiya ta ce, "To yake kaɗai ce mace a gidanku ne da ya gani? Na ga Labiba da Lamisa. Ina ce sati 2 kika ba Labiba a shekaru, ita kuma Lamisa wata ɗaya. Ga kuma yayinki Samira da Salamatu.
To ya halan su ba mata ba ne sai ke. Khalisat dai bata ce komai ba, tana goge hawayen da yake zuba a idanta. Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai shikenan. Amma gaskiya ya kamata ki fara magana, Khalisat. Ni dai na san babban kuskuren da suka yi shine turo ki karatu ƙasar waje. Mu dai je zuwa. Ke kuma in habba ki waye kin kwatan ma kanki yanci daga ƙarshe ba, to sai dai in ce miki sorry. Wallahi zaki rayuwa ne a wahale nan da ɗan wani lokaci. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.